Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambayoyi guda uku ne.
Wai.
Daga masu sauraron karatu a Saudiya.
Na'am.
Na. Wannan ya ce wai irin wanda suke zaune a can amma ba 'yan ƙasa ba, masu ɓoye-ɓoyen nan.
Na'am.
Sai mutum ya bi wasu hanyoyi ya aikin haji da ƙa'idojin aikin hajin da komai, amma bai bi ƙa'idojin hukuma ba da ta saka. Za a itibarin wannan aikin hajin nashi?
Wata rana an kawo wa shehi na wannan tambayan. Ina zaune sai na karɓi tambayoyi ina dubawa kafin a ƙaddamar masa, sai na ga tambaya irin wannan sai na cire ta. To kai kuma yanzu yau ka tambaye ni kuma tambayan ta riga ta shiga cikin mic. Saboda dole in amsa. Abin da yasa na cire, idan na ce za a karɓi aikin hajjin shi, kaman ina na bari, idan na bari aka yi fatawa da cewa za a karɓi aikin hajjinsa, kaman ana wa hukuman da take ƙoƙarin tsara ibadan mutane don kada a sami cunkoso da wahala da sauransu, kamar ana mata zagon ƙasa kenan. Ko tana aiki ana ayyada mutane su fita daga cikin tsari domin su ɓata wannan, wanda yake mun san kuma har cunkoso aka samu, aka sami mutuwan dubban mutane ba shekaru da yawa ba a nan baya saboda matsalan wannan iya tsarawa da gudanarwa. Wanda kuma duka wannan yawaitawan kar takaita adadin da ake da sauransu duka ƙoƙari ne na al'umma a samu a yi ibadan nan cikin sauƙi ba tare da wahala matsananci ba wanda ba za a iya ɗauka ba. Idan kuma na ce ba za a karɓa ba, na yi wa Allah shishigi. Ko? Ila ma albarkacin ɗayansu ne Allah zai karɓi ibadan duka wanda suka je aikin hajji. Ila albarkacin ɗayan cikin waɗanda ya irin wannan ɗin ne. Allahu alam, ban sani ba, misali nake yi. So ban isa in yi wa Allah shishigi in ce ba za a karɓa ba. Amma dai kawai a babin dacewa saboda almasalih, wannan yana cikin babin maslaha ne, to sai a ce da Allah kar ya yi haka ɗin. To kuma ka san akwai fatawan da ake yi a fili, akwai fatawan da ake yi ga ɗaiɗaiku. Ba wai ana nufin ɓoye za ta saba ba ne, a'a, ga ɗaiɗaiku za a lura da waƙi'insa sai a yi fatawan da ta dace da yanayinsa shi mai tambaya a wannan lokacin. Akwai kuma amsan da amsa ce da ta shafi kowa da kowa.